Ga jerin mawaƙa guda takwas mafiya kuɗi a arewacin Najeriya. Gaskiya na ji mamaki da na ga wa'anda suka zo a cikin list ɗin nan da kuma adadin kuɗin da na gani. Ban taɓa expecting wa'annan kuɗaɗen ba. A lamba na takwas muna da Garzali Miko. Garzali Miko mawaƙi ne na Hausa, kana wannan bawan Allah da naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 640. A lamba na bakwai muna da Umar M Sharif. Umar M Sharif mawaƙi ne da aka ji da shi sosai sosai tun shekaru da dama, har yanzu ana kan ji da shi. Wannan mawaƙin da naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 800. A lamba na shida muna da wannan mawaƙin, wato Ado Gwanja. Ado Gwanja shi ma fa mawaƙi ne da ake ji da shi, yana ta tashe ma kwanan nan fiye da kima. Wannan mawaƙin da naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 960, naira miliyan 960 ba wasa ba. A lamba na biyar kuwa muna da Nura M Inuwa. Wannan mawaƙin na ɗaya daga cikin manyan mawaƙan arewacin Najeriya da ba za a taɓa mantawa da su ba, inda wannan mawaƙin fa da naira ɗaya ɗaya har naira biliyan 1.12. A lamba na huɗu muna da wannan mawaƙin Hamisu Breaker. Wannan mawaƙin koyaushe ma zai yi aure, Allah masani. Wannan mawaƙin fa da naira ɗaya ɗaya har naira biliyan 1.28. Inda a lamba na uku kuwa muna da wannan mawaƙin Yaya Ali Jita. Wannan mawaƙin fa yana ɗaya daga cikin mawaƙa da ake ji da su, sun yi jiya kana suna yin yau, ana ji da wannan mawaƙin sosai. Wannan mawaƙin da naira ɗaya ɗaya har naira biliyan 1.6. Inda a lamba na biyu muna da Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa ya zo a lamba na biyu, mawaƙi ne da ake ji da shi sosai sosai fagen waƙan sarauta da sauransu. Wannan mawaƙin fa da naira ɗaya ɗaya har naira biliyan 2.4. Sai da ƙarshe a lamba na ɗaya, mawaƙin da ake ganin ya fi duka sauran mawaƙa kuɗi a arewacin ƙasar baki ɗaya yanzu shine Dauda Kahutu Rarara, inda wannan mawaƙin fa da naira ɗaya ɗaya har naira biliyan 3.2. Wani mawaƙi ne kake ganin ya kai a sa shi a cikin list ɗin nan da kuma ba a sa shi ba, kuma wani mawaƙi ne kake ganin bai cancanta ma ya zo a list ɗin nan ba baki ɗaya?